وهو المكان الذي يوحد المسلمين ويجمع كلمتهم، يدخلون إليه بقلوب منفتحة للإيمان منطلقة إلى السماء، ثم يقومون صفا واحدا يستوي فيه الكبير والصغير والأمير والحقير والغني والفقير، يستوون جميعا في شرف العبودية وشرعة العبادة. إن المسجد لهو البرلمان، ما دها المسلمين أمر أو عرض لهم عارض إلا نودي الصلاة جامعة، فاجتمعوا فيه للنظر في أمرهم والتشاور في حل مشكلاتهم. والمسجد عباد الله هو المدرسة الأولى التي وضعت للثقافة الإسلامية مناهجها، وفيه يدرس كل علم ينفع من علوم القرآن والسنة والشريعة. عباد الله، إن افتتاح هذا المسجد وهذا الصرح الكبير مناسبة عظيمة، ولكنها في الوقت ذاته مسؤولية كبيرة يحتاج منا أن نقوم بالحفاظ عليها والعناية بحقوق المسجد نفسه وصيانته ونظافته ورعاية مرافقه. فقد أمر الله سبحانه وتعالى أن يرفع بيته في بيوت أذن الله أن ترفع. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: أي أمر الله برفعها، أي بتطهيرها من الدنس واللغو والأفعال والأقوال التي لا تليق فيها. وقال قتادة رحمه الله: هي هذه المساجد أمر الله سبحانه وتعالى ببنيانها ورفعها، وأمر بعمارتها وتطهيرها. وقد حث النبي صلى الله عليه وسلم على العناية بالمساجد، ففي مسند الإمام أحمد وسنن أبي داود وغيرهما من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم ببناء المساجد في الدور وتطهيرها، وأن تطهر وأن تطيب. عباد الله، إننا ونحن نفتتح هذا المسجد وهذا الصرح الكبير ندعو الله عز وجل أن يجزي الذين ساهموا أو أسهموا في بناء هذا الصرح العظيم، وأن يجعل هذا العمل الجليل في موازين حسناتهم، وأن يتقبل منهم ولكل من ساهم وأسهم ولو بمشورة في هذا العمل الجليل. نسأل الله أن يتقبل منهم وأن يجزيهم خير الجزاء. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabin Muhammad, da alayensa da sahabbansa, da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, a yau a wannan wuri mai girma muna halartar wannan rana mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar halartar wannan lokaci domin buɗe wannan wuri mai alfarma da sallar Juma'a ta farko a wannan masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai girma yana cewa, kawai waɗanda suke raya masallatan Allah su ne wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ya tsai da sallah, ya ba da zakka, kuma bai ji tsoron wani ba sai Allah. Allah ce to tsammanin waɗannan su zamo, ko tabbas waɗannan za su zamo daga cikin shiryayyu. Lalle masallaci shine wurin da Allah subhanahu wata'ala ya fi so a bayan ƙasa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim Daga Abu Hurairata radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Inda Allah ya fi so a cikin garuruwa su ne masallatai. Lalle masallaci wani babban gini ne wanda yake tattaro imani a cikinsa, wata matattara ce ta dasa halaye masu kyau. Masallaci shine makaranta ta farko wanda a nan ne musulmi suka fara samun tarbiyyarsu da iliminsu. Gida ne na masu tsoron Allah, masu taƙawa, wuri ne da musulmi a kullum suke haɗuwa, guri ne wajen tarurrukansu, wajen da suke shawarwari a tsakaninsu, suke ƙaddamar da nasiha ga junansu. Wata matattara ce wacce take sanya musulmi su fahimci junansu, su saba da junansu, su taimaka wa kawunansu bisa ga aikin alkhairi. Daga masallatai ne rundunonin farko waɗanda suka shiga duniya suka buɗe ƙasashe na yamma da ƙasashe na gabas suka kai musulunci. Masallaci shine wurin da mutum matafiyi yakan fara wato zuwa bayan dawowarsa daga tafiya, kamar yadda ya tabbata a cikin sahihaini, hadisin Ka'ab ibn Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance duk tafiyar da yayi ya dawo, yakan dawo da hantsi, sannan abin da yake farawa da shi shine masallaci, ya sallaci raka'a biyu. ‘Yan uwana musulmi, a yau a wannan lokaci mai albarka, muna halartar wannan wuri mai albarka domin buɗe wannan masallaci mai albarka, Masjidul Awwabin, wanda a yau kowannenmu yana cike da farin ciki ba kankani ba, ganin wannan guri da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka ma al'ummar wannan ƙasa, al'ummar wannan gari, al'ummar wannan unguwa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan wuri ya zama wuri ne wanda zai zama matattara ta shirya, inda zai zama wata fitila ce ta imani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ya zama wurin da zai haɗa mu gaba ɗaya bisa ɗa'ar Allah da manzansa, da aiki wajen karantar da addinin musulunci da karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah, lalle masallaci a musulunci yana da babban matsayi, domin su ne shi ne gidan Allah subhanahu wa ta'ala, ɗakin Allah, wanda ya umarni da kada a bauta ma wani a cikinsa sai shi shi kaɗai, a kaɗaita shi da ambatansa da ɗa'a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatayya lalle na Allah ne, kada ku kira wani tare da Allah ku bauta masa a cikin masallaci. Hakanan Ubangiji yake cewa a cikin wasu gidaje ko ɗakuna da Allah ya yi umarni a ɗaukaka su, a ambaci sunansa a cikinsu, wanda a cikinsu akwai mazaje waɗanda suke tasbihi ba dare ba rana, safe da yamma. Mazaje ne waɗanda kasuwanci da saye da sayarwa baya shagaltar da su ga barin ambatan Allah da tsaye da sallah da ba da zakka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da shaida ga waɗanda suke raya masallaci da cewa muminai ne, muminai ne masu tsare haƙoƙin Allah, masu tsare haƙoƙin bayinsa, masu tsoronsa. Allah ce inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Kawai masu raya masallatayya su ne waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka kuma tsaye da sallah, suka ba da zakka. Allah ya shaida cewa waɗannan su ne masu shiriya, su ne shiryayyu. Ce fa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadin, tabbas waɗannan za su kasance cikin shiryayyu. Shi yasa ya zanto babu wani sakamako da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar ma wanda ya gina masallaci irin ya gina masa gida a aljanna. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini, hadisin Uthman ibn Affan, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda duk ya gina masallaci dan neman yardar Allah, Allah zai gina masa kwatankwacinsa a aljanna. Kuma saboda girman sha'anin masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance farkon hijirarsa abin da ya fara da shi shine gina masallacinsa mai alfarma da ke Madina. Lalle mu sani bayan Allah, saƙon da masallaci yake ɗauke da shi bai taƙaita a kan sallah kaɗai ba, Duk da cewa sallah ita ce mafi girman aiki da ake yi a cikin masallaci, amma dai akwai wasu ayyuka masu yawa wanda masallaci yake tattare da su. Masallaci gurin bautar Allah ne da ambatansa. Masallaci guri ne da yake haɗa kan musulmi. Za su shiga cikin masallaci, zukatansu ba abin da suke tunani sai Allah, sai komawa ga Allah. Za su tsaya a sahu guda, babu bambanci tsakanin babban mutum da ƙarami, babu bambanci tsakanin yaro da babba, babu bambanci tsakanin mai sarauta da wanda ake sarautarsa, babu bambanci tsakanin mai wadata da mabukaci. Dukkaninsu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya suke, suna tsayuwa a cikin sahu guda. Lalle masallaci wata matattara ce, ɗaki ne na shawara. Duk sanda wani al'amari ya auka wa musulmi ko wani abu ya bujiro musu, akan yi kira a tattaru a masallaci domin a duba wannan al'amari, kuma a duba a yi shawara a ga yadda za a warware matsalar. Masallaci shine makaranta ta farko wanda ta fara sanyawa al'ummar musulmi tsarin karatuttukansu. A cikinsa ne ake karantar da dukkan wani ilimi mai amfani, ilimin da ya danganci Alƙur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ilimin shari'a. Bayan Allah, lalle buɗe wannan masallaci a wannan rana munasaba ce mai girma, sai dai a lokacin kuma har ila yau ya wajaba mu fahimci wani nauyi ne kuma mai girma har ila yau. Yana buƙatar mu tsaya tsayin daka, mu taimaka wa junanmu wajen kula da haƙoƙin masallaci, mu kula da haƙoƙin shi kansa masallacin, da tsabtace shi, da gyara shi, da kula da abubuwan da aka tanada a cikinsa domin amfanin masu zuwa sallah a wannan wuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a ɗaukaka masallaci, ya ce, fi buyutin azina Allahu an turfa. Alhafiz Ibn Kathir yake cewa, wato Allah ya yi umarni a ɗaukaka masallatai, shine a tsarkake masallatai daga dukkan wani datti ko ƙazanta ko wata yasasshiyar magana ko wani ɓataccen aiki da dukkan wasu maganganu da ba su dace ba. Katada yake cewa su ne masallatai da Allah ya umarni a gina, a ɗaukaka lamarinsu, ya yi umarni da a raya su, a tsarkake su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi umarni da cewa a kula da masallaci. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud. Hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni da a gina masallatai a cikin unguwanni, sannan a tsabtace su, sannan kuma a sa musu turare. An hana yin dukkan wani abu wanda zai shagaltar da masallata daga abin da suka zo yi na bautar Allah a cikin masallaci. Musulunci ya hana a yi kasuwanci a cikin masallaci, ya hana a zo ana cikiyar wani ɓataccen abu a cikin masallaci. Musulunci ya hana a zubar da datti a cikin masallaci. Hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kun ga wanda yake saye ko sayarwa a cikin masallaci, ku ce da shi kada Allah ya sanya wa kasuwancin kariba. Hakanan idan kun ga wanda yake cikiyar ɓataccen raƙuminsa ko dabbarsa, ku ce da shi kada Allah ya dawo maka da ita. Saboda haka wajibi ne kowanne ɗaya daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya ga ya bayar da dukkan gudunmawar da zai bayar wajen raya wannan masallaci da kula da tsaftarsa da kula da abubuwan da aka tanada a cikinsa domin amfanar masu zuwa sallah da ibada a cikinsa. Mu tsaya mu haɗa kanmu gaba ɗaya wajen ganin cewa mun taimaka wa junanmu bisa aikin alkhairi, bisa ɗa'a ga Allah da manzansa, da aiki akan taƙawa da kuma biyayya ga Allah. Mu sani wannan wuri, wuri ne da aka tanade shi domin tarbiyyar al'umma, domin karantar da addini, domin koya wa ‘ya'yanmu kyawawan halaye da ɗabi'u. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma waɗanda suka yi tsaye wajen ganin wannan aiki ya kammala, waɗanda suka ɗauki nauyin ginawa, wanda suka taimaka da dukkan abin da zai taimaka wajen samuwar wannan guri, ko da da shawara ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanka musu da alkhairi, ya sanya ayyukansu a cikin mawazin hasanatihim ranar gobe kiyama.
Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare su. Waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya danƙa ma nauyin kula da wannan guri, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe da hannunsu, ya ɗora su akan hanya madaidaiciya, ya ƙarfafe su, ya ba su ikon ɗaukan wannan nauyi. Mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon taimaka musu cikin abin da za mu iya. Allah ya karɓa mana baki ɗaya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.